Ƙasan Isra'ila ta tabbatar cewa daga ranar Lahadi zuwa yanzu ƙasan Iran ta harba ballistic missile zuwa ƙasanta guda 30. Sannan kuma ta tabbatar cewa Amerika tana taimakonta da THAAD, that is Terminal High Altitude Air Defense System, wurin intercepting ɗin ballistic missile, wato kaɗo ballistic missile. Sai dai most of the, that is yawancin ballistic missile da ya taho daga ƙasan Iran ya yi nasarar struck target, wato ya yi nasarar zuwa target ɗin da ƙasan Iran ta tura wannan ballistic missile, musamman irin na barikin sojoji da ke West Bank, duka ya sauka a barikin sojoji kuma ya yi nasara. Sannan kuma Lieutenant General, da isa Israeli Development Forces, sun tabbatar cewa suna jiran drones ko kuma ballistic missile daga ƙasar Lebanon, wato daga Hezbollah. Su ma Hezbollah a yau ana tunanin cewa su ma za su tura nasu ballistic missile ko kuma drones. Suna tunanin cewa su ma sun shiga wannan faɗan, kuma ana tunanin cewa su ma za su harba nasu any moment from now za su harba. Inda defense, that is Islamic Development Forces, suka yi confirm, suka ce wannan yaƙin da ake tsakanin ƙasan Iran da Isra'ila, to wannan yaƙi zai ɗauki kwanaki mai tsawo kafin ya tsaya, wato za a ɗauki kwanaki da jimawa, za su ɗauki lokaci mai jimawa kafin a tsaida wannan yaƙin. Inda shi Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika, ya roƙi Isra'ila da Iran akan su tsagaita wuta. Sai dai ina tunanin cewa tsagaita wuta zai yi wahala wannan karon, saboda su ƙasan Iran sun fito sun yi bayanin dalilin da ya sa suka kai hari ƙasar Isra'ila. Suka ce Isra'ila ta karya alkawari, ta ci gaba da escalation, tana shiga ƙasar Lebanon. Kuma sun yi musu warning, suka ce su ja baya, su ja baya, saboda sun rubuta sun yi sulhu inda aka ce ba za su kai hari ƙasar Lebanon ba. Sai gashi ƙasar Isra'ila ta karya alkawari, in ji Iran. Iran suka ce wannan karya alkawarin is a red lines, kuma they will regret it. Haka ma suka rubuta a jikin kowane missile da suka harba ƙasan Isra'ila da Larabci: "Da ku yi da nashina, you will regret it, you will regret it." Kamar yadda na gaya muku yanzu, Hezbollah sun shiga wannan faɗan, Houthis na Yemen sun shiga wannan faɗan, ga ƙasan Iran. So kuma America sun fito sun ce su ba za su taimaki da ba za su shiga wannan faɗan ba, kuma ƙarya suke yi, tunda suna amfani da THAAD nasu, that is Terminal High Altitude Air Defense System, kamar suna taimakon ƙasar Isra'ila ne ai. Idan kana amfani da THAAD naka wurin karkaɗo jirgi kuma sojojin ƙasan America ne, it mean cewa ka yi participating a wannan yaƙi, kana taimakon su. So America suna cikin wannan yaƙin, amma indirectly, not directly. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.